Who contravene the provision of subsection 1 commit an offense and shall be subject to prosecution. A ɗaure shi zuwa gidan ƙaho. To don haka idan profesa, ina ba Profesa Sani Lawal shawara, profesa ne, ina ba shi shawara. Wannan dokar idan ya yi zaɓen nan za ta ci shi, za a ɗaure su zuwa gidan yari. Alhamdulillah. A doka ce wadda ake ce ma establishment law na KANSIEC, governing council, ita hukumar zaɓe ta jihar Kano. A Hausawa su ce idan za ka gina ramin mugunta ka gina gajere, domin idan ka afka za ka iya fitowa simply ka je ka yi surviving. Kana ji ko?
Ina jin ka.
A magana gaskiya, shi wanda suke ɗauka kamar annabin zamani ko waye ko waye meye madugu, ka gane?
Na.
Duk wani ɗan jihar Kano, wato APC yake, NNPP yake, mai kayan gwari ko kuma mai littafin nan ko Bible ne ko mai, duk kar a ga laifin kowa, a ga laifin Kwankwaso. Domin shi ya haƙa rami. Ka san idan Hausa sun ce idan za ka haƙa ramin mugunta ka gina gajere, domin idan ka afka ka iya fita da wuri.
Kwana biyu Jamil masanin doka sannan Baba Ganduje ya kusani tun daga lokacin da aka ce an yi wa masu jan kai alfarma a kotun koli da ke birnin tarayya Abuja. Ko da yake yanzu haka duk abin da ya faru ba kwa buƙata a sake gaya muku, sai dai tuntuɓe daɗin gudu cewa Jamil San shine kan uwar gami na ƙarar da AA ta gai shigar, inda ya kalubalanci jagororin hukumar zaɓe ta Kano cewa 'yan siyasa ne. Kotu ta yadda da hujjojin AA ta ga ta ce ta tuge su, da haka kada su kuskura su gudanar da wancan zaɓe. To amma a wannan rana kwatsam sai aka ji mai garin nan Gwamna Abba ya ce uban kuturu ya yi kaɗan, wanda da alama a iya cewa shari'ar nan ta AA ta ga ta tayar da hankalin mai gari a irin wannan ƙarni.
Babu jihar da bata gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi ba. Saboda haka ba mu ga dalili da wasu makiya jihar Kano, mugayen mutane wanda ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano, a yau su fito su nemi su hana mu zaɓe. Ni ma zan muku tarini ya ce uban kuturu.
To amma ana cikin hakan sai ga Jamil San na Baba Ganduje ya zo yana faɗin ko mai za a faɗa a faɗi, dan da zai mutu dai laya ba ta masa magani. Zaben ciyamomi ko a sani ko da an yi an yi a banza man kare a wajen musulman kirki.
Alhamdulillah. Saboda gaskiya zan faɗa masu. A doka ce wadda ake ce ma establishment law na KANSIEC, governing council, ita hukumar zaɓe ta jihar Kano. A Hausawa su ce idan za ka gina ramin mugunta ka gina gajere, domin idan ka afka za ka iya fitowa simply ka je ka yi surviving. Kana ji ko?
Ina jin ka.
A magana gaskiya, shi wanda suke ɗauka kamar annabin zamani ko waye ko waye meye madugu, ka gane?
Na.
Duk wani ɗan jihar Kano, wato APC yake, NNPP yake, mai kayan gwari ko kuma mai littafin nan ko Bible ne ko mai, duk kar a ga laifin kowa, a ga laifin Kwankwaso. Domin shi ya haƙa rami. Ka san idan Hausa sun ce idan za ka haƙa ramin mugunta ka gina gajere, domin idan ka afka ka iya fita da wuri.
Gaskiya ne, a gargaɗe mai gina ramin mugunta.
To wallahi ina gaya ma, Kwankwaso ya gina ramin mugunta ya afka kuma ya zuro hannu ne, kuma wallahi baya iya fita.
To bacin zaɓe dai gwamna shi ma yau ya ce uban kuturu ya yi kaɗan.
A'a, ai doka ce, ai su yi zaɓen amma babu shi.
Kamar ya
Ka fahimta? A babu zaɓen wallahi. Su yi zaɓen ba security, babu observation na INEC, babu kowa. To su yi zaɓen su. Hamu muna son su yi zaɓen. Ba za a je Supreme Court ba. Kai, wannan kotu ta yi musu adalci. Wannan kotu ta yi musu adalci. Ka tambaye ni meye adalcin?
To menene adalcin da ta musu?
Da ta gane waɗannan mutanen da aka sa a KANSIEC 'yan siyasa ne, jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar NNPP kuma ba mai kayan gware ba, mai wannan littafin, littafi ne ko dictionary ko Bible, dan ba Qur'ani bane. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Yawwa, aka naɗa su, aka ɗauko Sani Lawan Malumfashi aka bashi. Na gaya ma, shi dai sai dai ya gwada mun professor ne, amma billahi lazi ba zai gwada mun law ba. Shekara ta 30 ina biyar shari'ar zaɓe da ta masarauta, ba mai gwada mun ita. Professor ɗan siyasa ne. Muna da bidiyon sa inda yake cewa a zaɓi Kwankwaso for presidential candidate a 2023 NNPP. Muna da bidiyon sa inda yake cewa a zaɓi Kwankwaso, kada PDP.
Ta yi mistake ta tsaye da wani ɗan takara ba Kwankwaso ba a 2019. Ina gaya ma, da aka zo presidential election 2023, ai shi Professor Malumfashi shine agent na Rabi'u Musa Kwankwaso NNPP a INEC. Bidiyon na kotu, bidiyon live program yana kotu. Daga nan in Supreme Court za a je, za a yi showing bidiyo din. Kuma billahi lazi dan siyasa ne. Idan za a ga kayan da yake sa da bajin Kwankwaso inda yake ma Kwankwaso campaign, to bai yiwuwa kana jam'iyyar NNPP har ka je ka wakilci wata jam'iyya Accord Party a INEC zaɓen Gawuna Garo. Ga bidiyon nan a kotu wanda yake cewa har jawabi yayi a gurin sakamakon karɓar zaɓe. To ina gaya ma kuskuren da shi mai gidan nasu yi a law ɗin nasa, inda aka ce composition of the commission members shall consist the following member. Kana ji na?
Ina jin ka.
Aka ce a chairman who shall be the chief electoral officer, chief executive officer and accounting officer of the commission and seven other members. Kwamishinonin kenan nasa. Aka ce the members of the commission shall be appointed by the governor subject to the confirmation of the State House of Assembly and shall be person of proven integrity and shall not be involved in partisan politics. Shall not be involved in partisan politics. Word shall,
Same su da wani ra'ayin tsarin siyasa.
Word shall in law ka batta kawai. Kana ji ko? Ko a university we only have two faculties, law and others. Ka fahimta? Law and others. So ina sanar da kai cewa ignorance of the law is not an excuse to anybody.
Rashin sanin doka ba uzuri ba ne.
Yes, ga anybody. To an karya wannan doka.
Ga kowa ne.
Sani Lawan Malumfashi dan jam'iyyar NNPP ne. Ishaku Ibrahim Kunya dan jam'iyyar NNPP ne a mazaɓar Kunya Ward a Minjibir Local Government. Kabiru Jibrin Zakirai dan majalisar NNPP ne a mazaɓar Zakirai a Gabasawa Local Government. Wannan Shehu na Allah Kura ya yi chairman na local government 2004 to 2010. KANSIEC ɗin na ita ta gudanar da zaɓensa. Ya yi zena ya tenure biyu, kuma yanzu kwamishina ne. Kaga dan siyasa ne. Doka bata ba shi dama ya shiga wannan gurin ba. Aka zo gurin Muktar Dan Dago, shi ma dan siyasa ne. Ga hotunan sa na karara yana sanye da hula NNPP. Aka ga su alkali sun san abin da ke gurin. Ga Amina Fage, ga ta a function da jan kyallanta. Mun zo ma a KANSIEC mun tarar da agogonta ma hannunta, Kwankwasiya ne a agogonta. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Bayan shi muka zo a cikin kwamishinonin zaɓen nasu duka dukansu, akwai wani sakatare daga ciki a law din da Kwankwaso yi na lokacin 2001 din, ya yi magana inda aka ce secretary to the commission, number 14 a cikin law din, there shall be a secretary to the commission who shall, kana ji ko?
Ina jin ka.
Who shall be an officer in the state civil service. Officer in the state civil service.
Ya zama babban jami'in aikin gwamnati ne amma a matakin jiha.
Matakin jiha, good. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Kana sai an ka ce and not below the rank of director to be appointed by the governor.
Kada a ce yayi ƙasa da matsayin darakta.
To sai suka ɗauko ɗan level 12.
A bai kai darakta.
Junior staff, Malam Kabiru, duk faɗin Kano, duk Kano, duk yawan mu a Kano, ba mu da level 15 wanda za a kai gurin nan a matakin jiha, sai an ji an ɗauko a federal. Kwankwaso yayi wannan dokar fa, ba ni ne ta ba, ba ni ne ba fa, ba Ganduje ba, ba wani ya ta ba. Kwankwaso yayi dokan nan, ba Malam Shekarau ba, ba wani ba.
Kuma suka karya ta.
Suka karya ta. To kaga idan mutum ya gina ramin mugunta ya afka a ciki kuma ya zura hannunsa baya iya fitowa. Wallahi ina gaya ma, ni ina ba su shawara, wannan kotu ta yi musu adalci, su je su sauke su Lawan Malumfashi, su naɗa wasu. Idan suka naɗa wasu, a shirya ranar da za a sake yin wani zaɓe. Suna da wata 3 da za su shirya program nasu, timetable da me. Amma kada wani lauya ya yaudare su ya ce a su court of appeal dan dai su bashi kuɗi. To wallahi hasara kuɗi za su yi. Ina ba Abba shawara, kada wani lauya yaudare ya ce ku bashi kuɗi ya je court of appeal, ba za ta kare na maza a je Supreme Court. Kuma idan aka je Supreme Court, inda kuka je kuka nemi alfarma aka yi maku, aka baku kujerar gwamna, aka yaudare mu, mu mun yi nasara, aka ci amanan mu, muka ce Allah ya isa. To wurin nan ba za ku koma ba ku nemi alfarmar da za a yi maku, ba za a yi ba, saboda kun yi failing agreement.
Yanzu a sunan wannan zaɓe da suka ce uban kuturu ya yi kaɗan.
In nullity, is invalid.
Wato an yi ba kenan.
Ba za a yi ba.
Sunan wannan zaɓe ko ɓata lokaci.
Yanzu ina gaya ma, Federal government ta naɗa kwamiti a bincike da jihohi 19 suka yi zaɓen local government domin ba za a ba su kuɗi ba. Ka fahimta? To idan Kano ta yi wani zaɓe gobe ko jibi, na gaya maka sun shiga ta 20 da federal government za ta kalubalanta. Ni ina ba su shawara, shawara ce mai kyau nake ba su, su naɗa wasu members waɗanda ba 'yan siyasa ba, su zo su gudanar da zaɓen su, a yi conducting peacefully, wanda ya ci ya ci, wanda bai ci ba ya tafi.
Yanzu wannan zaɓe da in sun yi, sun yaudar kansu.
Duk da ya ce masu su ta appeal, ya yaudare su, ya ci amanar su.
Wannan zaɓe da gwari-gwari da Hausa wannan zaɓe idan sun yi.
Kuma wallahi ba Eh?
Idan sun yi wannan zaɓe, a sunansa da gwari-gwari a Hausance?
Babu shi, haramtacce ne, babu kwata-kwata, babu shi.
To ai kuma suna yi za su je su rantsa a ofis, wannan su rantsar da kowa ya shiga ofis ɗinsa ba.
A to rantsuwa guda nawa aka yi mutum ya tayi da rantsuwarsa? Ana rantsar da mutum kuma ya tafi sa da rantsuwarsa can ba abin da
To wannan suka takama tun da sun san cewa wannan abu baya kan doka, suka ce sai sun yi, amma ana uban kuturu ya kaɗan.
Kai, ina gaya ma akwai lauyoyinsu da ke ba su shawarar banza don su ba su kuɗi su yaudare su, su yaudare su. Wallahi ina ba Abba shawara kada ya kuskure ya ta appeal.
Kai, dan Allah Dan Allah mu tare mu dara dariyar nan, an daɗe ba a ji ta ba.
Muddin ya je appeal. Ai ani alhamdulillah buƙata ta ta biya.
Daman ka ce ba ta yafiya, kuma gashi an ƙara zuwa.
A ni ban taɓa yafewa ba. Wallahi ina gaya ma Alhaji Kabiru, akwai wani babba a Najeriya da ya cuta akan wajen wata shari'a, ya zagannin masa dariya ne ce tafi. Na rantsa da Allah idan ya haɗu da kai kun ka gaisa, cizon ka zai yi.
A kamar kare.
Wallahi cizo ya kai. Me ba ni ya cuta ba? Na basa da Allah ya ta tafiya. Ga Allah na ya isa mu.
Ka dinga bari sai an je lahira ma, Alhaji Jamilu.
A ina, ai ni bana bari, ai ko kai ko ni ba tare da mu je ba.
Wato wannan dai duk wani wanda ke manna ya ɗinka sabon riga da jahula zai shiga ofis ya kuka da kansa.
A'a, babu wannan zaɓe in ma an yi shi, ina gaya maka. Ai doka ce, law ne ga yana aje daga nan ko Haiti za a je Haiti can kotun duniya, wannan judgment bai canzuwa. Ai law ne, Kwankwaso yayi abinsa, nace kada su ga lahin kowa, su ga lahin Madugu, shi yayi abinsa kuma shi ya kare kan. Babu komai, kar a ga lahin kowa, magana gaskiya ce nake faɗa. Malam Kabiru, sun yi magana, su sun yi amfani da Electoral Act section 150, shi suka yi aiki da shi. Kana ji na?
Na'am.
To section 150 din da suka aiki da shi kuma a cikin dokar ta Electoral Act section 150 number 3 dinsa ya ce any election to a local government area that is conducted by state commission in violation of subsection 1 shall be invalid. Ka fahimta?
To.
Ita section 150 din ne na Electoral Act wanda suka yi amfani da shi. Ka fahimta?
Wato shi ma dai an yi ba a yi ba ne. Ba sa gane turancin ne.
A ai suna ganewa wasu, wasu kuma ba za su ganewa ba. Duk wanda ya wannan zaɓen, commission ɗin da duk ta yi irin wannan zaɓen shall be invalid. Kuma haka yake a rubuce, ba ni ne ba, doka ce ta ƙasar Najeriya. Number 4 ɗinta na section 150 ɗin a Electoral Act ya ce any official of the state commission who contravene the provision of subsection 1 commit an offense and shall be subject to prosecution. A ɗaure shi zuwa gidan ƙaho. To don haka idan professor, ina ba Professor Sani Lawal shawara, professor ne, ina ba shi shawara a matsayina ni ma na yi lecturing. Ka fahimta? A matsayina ina ba shi shawara da ya zama lecturer, ni ma a one time a lecturer. Kana ji ko?
Na'am.
Ina ba shi shawara, wannan dokar idan yayi za ta ci su. Wannan dokar idan yayi zaɓen nan za ta ci shi, za a ɗaure su zuwa gidan yari. Da Professor Sani Lawan da Ishaku Ibrahim Kunya da Kabiru Jibrin Zakirai da Shehu na Allah Kura da Amina Inuwa Fage da Lawan Galadima yake.
Ma'ada waje? Yanzu mu ɗauka idan suka yi zaɓen nan aka ƙara zuwa kotu. Wanne hukunci za a ɗauka a ƙarshe bacin dai sun kammala zaɓen?
Ni shawara nake ba su.
Wa za a sana a matsayin shugabanni?
Wanda a ciki na biyu, wanda ke ciki na biyu.
Duk jam'iyyar da ta zo na biyu a zaɓe.
Ai za a yi haka, kowa za a ce mai aje a rantsar da ciyamominsu da kansulolinsu. Haka Supreme Court za ta yi wannan hukuncin.
A rubuta aje.
Eh, a rubuta a aje wannan magana da na faɗa.